To aljanun nan fa, idan baka nemi tsari gare su ba, su kullun neman ka suke yi su halakar da kai. Za ka ga yarinya karama ta kai shekarun aure, da an zo neman an yi magana aure sai a watse ko? Wata ma an kai ta gidan miji, zaman ya buwaya. Ga matsaloli nan daban-daban, yaro ya ƙi karatu, wani ma yana samun bugun aljanu suna tashi ko? Yana fisge-fisge, sai an dafi an riƙe. To su aljannun yawo suke dare da rana neman ɗan adam. Salman ibn al-Islam al-Farisi ya ce mun yaƙi aljanu tare da Annabi, kuma mun yaƙi mutane. Ya ce wata rana Annabi ya aike ni ɗiban ruwa, ya ce za ka haɗu da aljani bisa hanya. Ya ce na tafi, sai ku gashi na ga aljanin, na ya kokuwa da aljanin nan, sai na ɗaura shi bisa kai sannan in bugi. Na je kuma na ɗibi ruwana. Su suna da addu'a. Waɗannan maradatul jin, ko sun haɗu da su ba su iya cutar da su. Kuma duk yadda ka samu kanka, ko ɗanwa kake, suna iya neman sa'a gare ka. Akwai wani sahabi da ake kira Abdurrahman bin Hambash, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba da wani hadisi mai ban mamaki. Wani bawan Allah da ake kira Abu Tayya ya tambayi wannan Abdurrahman ɗan Hambash, ya ce shin kai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kake ko kaka? Kuma ga shi wa kana shekhan kabiran, tsoho ne wanda yake ya tsufa. Ya ce na'am. Ya ce ni sahabi Annabi ne. Ya ce to kaifa sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina kadathu shayatin? Yaya Annabi ya aikata lokacin da aljannu suka yi niyya mishi makida, suka shirya mishi makida, suka zo domin su yaƙi Annabi? Kaga aljannun sun zo su shahi Annabi ko? La haula wala quwwata illa billah. Ashe duk da Annabi ba su raga ma ba, balle kai. Da'awar Annabi ta ratsa ko ina. Da haka waɗannan shiɗanun aljannun abin bai musu daɗi ba, abin ya musu ciyo, Annabi suke nema su halaka. Domin tsananin hasada ga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko malami kake mai wa'azi, wallahi ka kama kanka, domin akwai mutane, akwai aljanu waɗanda suna nan biye da kai, musamman idan da'awarka tana yaɗuwa sosai cikin al'umma. Domin da'awar Annabi da'awa ce wadda ke yaɗuwa. Mutanen Makka sun hana Annabi ya yi da'awa, amma kuma akwai aljanu waɗanda suka zo suka musulunta ga Annabi, suna can suna yaɗa da'awa. Har itace ma yaɗa da'awar Annabi suke yi, dabbobi yaɗa da'awar Annabi suke yi, halittu daban-daban suna yaɗa da'awar Annabi, kamar yadda Imamu Mujahid yake karantar da mu. Ya ce wani dattijo wanda ake kira Ibnu Abasin ya karantar da mu wata rana, ya ce wallahi a lokacin jahiliya kuntu asuqu li'alin lana bakara. Ya ce ni ina na wata rana na kasance ina kora wata shanuwa ta wasu iyayen gidanmu. Ya ce fasami itu fi jawfiha, sai na ji cikin cikinta, wannan saniyar cikin cikinta ana ce mini ya ala zare, ya iyalin zare, ƙaulun fasihun Rajulun yasihu, zance mai fasaha, wani mutum yana can yana ta yaɗa shi, yana ta shelanta shi. Kaga shanuwa cikin cikinta, hanjin shanuwa ma da awa suke ma annabi ko? Ko kuma ɗan da yake cikin cikinta da awa yake ma annabi. Yana cewa ƙaulun fasihun rajulun yasihu Allah ilaha illallah, zance mai fasaha, kuma wani mutum yana nan yana ta shela, yana ta wakurwa, yana yaɗa babu abin bauta, babu macancancin bauta face Allah. Ya ce wannan ya shiga cikin kaina. To a lokacin idan dai za ka nemi addinin gaskiya, ina ka yi? Garin Makka, domin nan ne ke da ɗakin nan na Allah ko? Ya ce faƙadim na Makkata, sai muka sauka garin Makka. Fawajadna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad kharaja, sai muka samu annabi ya fito, annabi ya bayyana. Nan suka karɓi musulunci ga hannun annabi. Kaga da awa ta ɗanɗan cikin shanuwa ko hanjin shanuwa ita an mafarin musulunta Ibnu Abbasin. Hadisi na 15,401 a littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad. Da haka da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam ta ratsa ko'ina. Aljanu suna jin takaici, suna jin ciyo, sai suka koma suka kulla makirci tsakaninsu cewa suna so su halaka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Abdurrahman bin Khambash ke ba da labari, ya ce ja'ati shayatin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-audiya. Shedanun aljanu sun taru sun zo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam daga rafuna daban-daban. Duk wani rafi da ke garin Makka cike yake da aljanu maƙiyan annabi. Don haka sai suka tuɗaɗo suka yi garin Makka, taron su baki ɗaya sun zo su halaka annabi. Wa tahaddarat alaihi min aljibali, haka ma suka riƙa gangarowa ga annabi daga saman duwar watsu. Wa fihim shaytanun ma'ahu shu'latun min narin, cikinsu akwai wani takadari, wani area boys, wani bandit nasu wanda yana riƙe da wata yula ta wuta, wanda in an zo shi zai ƙuna annabi. Yuridu an yuhriqa biha wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai manufarshi shine zai ƙuna fuskar annabi da wannan wutar. Annabi na hango su, ya diba gabas zai ma ko ina aljanu ne suke tuɗaɗuwa, ga halittar su daban-daban. Fara iba sai annabi ya ɗan firgita haka. Faja ala ya ta'akharu, sai annabi ya kama yi baya-baya. Na kaga wani abu mai cutarwa ya fuskanto ka, za ka riƙa yi baya-baya ko? Annabi na cikin haka waja a Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya zo. Faƙala ya Muhammad ƙul, ya ce ya Muhammad ka faɗi. Ƙala ma aqul, ya ce me zan faɗa? Ƙala, ya ce ƙul a'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, wa min sharri ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ardi, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitanil layli wan nahar, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'ar mala'ika Jibril ya ba annabi ita, nan take annabi ya karanta. Annabi na karantawa, fatafi'at naru shayatin, sai wutar waɗannan shaidanun aljannun ta mutu ga baki ɗaya. Wa hazamahumullahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya tarwatsa su. Don haka ko an yi maka sihiri da wani aljani, an turo shi domin ya cutar da kai, domin mai yin sihiri kwangila ce yake ɗauka da aljanu. Sai a turo wani bawa daga cikin aljanu a ce je wajen wane, ka lazimce shi, ka hana mai zaman lafiya. In mace ce, ka hana mata zaman aure.
Ko ka hana mata samun miji. In namiji ne, ka hana mishi kasuwanci ne, ko ka shiga tsakani ne da iyali ne, ya kasa samun zaman lafiya da su. To idan ka karanta wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare ka daga sihirin mai sihiri. Imamu Ahmad ya zo da wannan hadisi a littafin Al-Musnad, hadisi na 15,399 da hadisi na 15,400. Haka ma Abu Ya'ala ya zo da shi a Musnad, hadisi na 6844. Imamul Baihaqi ya zo da shi a Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 137, kuma yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 840. Don haka wanda duk ya karanta waɗannan addu'ar, to da shi da shari'a aljannu sun yi bankwana. Haka ma yana a Silsila a Sahiha, hadisi na 264, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza awaita ila firashika", idan ka tattaru ka je zuwa ga shimfiɗarka, faƙul: "A'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamazati shayatin wa an yahdurun." Idan ka karanta wannan addu'ar, zaka wayi gari babu wani aljani da ya isa ya kusanci ka.
Allahu Akbar.
Haka ma wani shiɗanin ɗan adam bai isa ya kusanci ka ba.